Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Kasuwanci Ma Yau. Shirin Kasuwanci Ma Yau, kamar da kuka sani har kullum, shirin da yake gayyato masana da ma manyan 'yan kasuwa domin yin bita da sharhi akan maudu'in da muka ɗauko a wannan ranar, inda a wani lokaci shirin yakan yi duba akan yanayin hawa da saukar farashi da kuma yadda kasuwanci ke gudana a faɗin ƙasar nan. Wani lokaci shirin yakan leƙa zuwa ƙasashen ƙetare domin jin irin wainar da suke toyawa. Kamar yadda kuka sani, burin mu har kullum shine mu faɗakar da ku, mu sanar da ku abubuwan da ke faruwa, musamman kuna zaune a gaban akwatin talabijin ɗinku a gida ba tare da kun sha wahala zuwa neman wani bayani akan wasu abubuwa da suke shige muku duhu ba. Kamar yadda kuka sani har kullum, sunana Abdulbasi Taro da wanda saba kasancewa da ku a cikin shirin da ke zuwa muku sau biyu a kowane mako, wato kamar yadda kuka sani, daga nan tashar Kaftan TV Hausa wadda take watsa shirye-shiryenta akan decoder nan ta StarTimes da ma manhajar nan ta Free to Yau ma muna tare da babban bako a cikin shirin, wanda tare da shi ne za mu kasance domin yin shirya akan maudu'in da muka ɗauko a yau, wanda kuma za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo lokacin ne za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na Kasuwancin mu a yau, da fatan kuna zaune a gaban akwatin talabijin ɗinku domin jin yadda shirin namu na yau zai kasance. Wanda yau, kamar da na gaya muku, na tare da wanda bakon nan namu wanda ya saba kasancewa da mu a cikin shirin, wanda ba kowa ba ne face Anas Adamu, wanda shine shugaba wato na Nyanya Traders Association, wanda kamar da kuka sani mun saba kasancewa da shi a duk lokacin da muka gayyace shi, yakan ba mu lokaci domin ci gaba da faɗakar da al'umma, musamman akan maudu'in da za mu tattauna a wannan ranar. Malam Anas, barka da kasancewa tare da mu.
Yauwa, Malam Abdulbasi, barkanmu da haka.
Yau rashin wutan ne yasa ka zo da ƙananan kaya?
Kasancewar rashi na wuta, ba damar yin guga, kuma dole hakan yau sai gana cikin yanayin da ban saba zuwa ba. To jama'a, gafarce ni.
Gaskiya ne. To ai ka san musamman idan muka duba ga Najeriya yanzu, to sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Komai ya riga da ya wato rikici. Za mu duba wasu abubuwa da suka kai daga ɗaya zuwa uku zuwa huɗu. Za mu duba maganar da matsalar wutar lantarki da ake fuskanta musamman a arewacin Najeriya, da kuma magana akan ƙarin farashin man fetur da muka ƙara samu a ƙasar nan, sai kuma rashin darajar naira da muke ci gaba da fuskanta. Amma lokaci ya ba mu dama, za mu ƙara duba wasu abubuwan. A musamman Malam Anas, idan muka duba matsalar da muka shiga ta wutar lantarki, wanda mun ga wasu jihohin yanzu suna wajen tunkara sati na uku kenan babu wuta, wato musamman ma idan muka yi magana akan jihohin arewa, wanda mun ga yadda suke ta kokawa abun akan abu, wanda wani aboki na ma muna hira da shi yake cin wato kawun shi ya rasu sakamakon wato ta abun nan wannan abun da ake kira da oxygen da shi yake numfashi, kasanto cewa wasu asibitocin sun rasa wuta, hakan ya sa an yi ta asarar rayuka, wanda ya ce kawun shi na ɗaya daga cikin wanda suka mutu sakamakon rashin wutar lantarki, saboda da wannan oxygen din yake rayuwa, kuma gashi ba wuta. Hakan dai suna ji suna gani likitocin bayan da za su yi har Allah ya sa ya cika. Wannan ɗaya daga cikin wasu matsalolin kenan da muke fuskanta, wanda idan muka duba wuta ta zama abu mai matuƙar muhimmanci a ƙasa, amma duniya ga baki ɗaya, ba ma iya Najeriya ba. Me za ka iya cewa game da wannan matsala ta rashin wutar lantarki da muke samu, wanda yanzu a jita-jitar da muke ji ma babu ranar gyara wutar, kuma manya-manyan arewacin Najeriya da ya kamata su yi magana akan abun, har yanzu ba wanda ya ce wani abu da ya kowa an zira mai ido a ga yadda za a yi?
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a lokuta bayan lokuta da muke haɗuwa da ku. Abin da zan duba nan gani shine game da bayani da ake yi akan matsalar wutar lantarki. Eh, gaskiya wutar lantarki ta ba da gudunmuwa sosai wajen dawo da tattalin arzikin Najeriya baya. Idan ka duba kamar yadda kai bayani, Malam Abdulbasi, kimanin kusan sati 3 kenan a cikin ƙasar nan muna cikin wannan halin. Amma abin da zai baka mamaki, wannan matsala ta fi ƙarfi a jihohinmu na arewa maso yamma da wasu yankuna daga cikin arewa maso tsakiya kenan, da kuma wasu yankuna daga cikin arewa maso gabas da abin ya faru. To amma yaya aka yi matsalar ta faru? Ta ina abin ya faru? Wace kalar matsalar wuta ce wannan da ba za ta gyaru ba a zuwa yanzu? Kuma menene matsalar? Ya aka yi aka samu wuta a Abuja, Kogi da Nasarawa da Kaduna suka rasa wuta da Neja? Ya aka yi aka samu wuta a Abuja? Idan ka kalli Tsarin Najeriya zai baka mamaki. Har yau fa Abuja yadda suke samun wuta, suna ci gaba da samun wuta a wannan matakin har zuwa yanzu. Bai samu rage ba ko ƙari. To yaya aka su wa'annan jihohin ba sa samu da suke close da su? For example, yanzu ka ɗauki kamar inda na fito, yana ba wayan yana zo yanya inda muka iyaka da Nasarawa State, mu ba mu da wuta. Iya inda ya zama da cewa nan ya ɗauki matakin cewa nan Nasarawa ne, nan Abuja ne. Wa'inda suke duk kuma ba an cika sani ba ma aka san nan bambanci, akwai bambanci ka fita daga Abuja ba ma. Amma ga wutar a Abuja, amma na Nasarawa babu.
Wanda waje ɗaya ne.
Waje ɗaya ne. Kamar misali in a ce yanayi ne ma da aka iya canza hanya, kana da amfani da hanya biyu ko uku, za ka iya samun wuta a wancan hanya in kana amfani da wannan hanya. To amma ya aka yi su suke da wuta, kai baka da wuta? Shi ma abin tambaya ne. Kuma idan ka duba, Malam Abdulbasi, muna cikin abu biyu. Muna cikin matsalar man fetur, ba mu fita ba sai aka kawo mana matsalar wutan da take, wanda in mun rasa man fetur da ya yi tsada, in ka samu wuta a wasu ɓangare kan abin, za ka yi amfani da sauƙin wutan nan ka sarrafa wasu abubuwan domin a samu sauƙi. To wutan ma ta hannu, mun rasa gano ta inda wannan matsalar take da kuma ina take, ina za ta je ta. Sannan kuma in ka kalli wani abu ƙwaya ɗaya je baka mamaki shine, muna sauraron labarai sai na ji director ɗin hukumar NEPA ɗin ma yana magana wannan matsala bai san lokacin gyara ta ba.
Ba a san da za a gyara ba.
Abin da muka saurara kenan. Sai abin yawa mamaki, me ya kawo? Sai ya kawo matsalar wai a yankunan da dajikan da matsalar wutar wanda nan manya-manyan high station din nasu suke ciki da suka samu matsala. To gyaran ba ƙaramin gyara ba ne, kuma wajen ba akwai matsalar security a wajen, a matsalar tsaro. Don haka su suna ganin babu tsaron da za su iya zuwa wannan wajen su yi wannan gyara.
A je a gyara wutan.
Eh, to me suke nufi kenan? Ya sanar tsaro ya samu, za su iya gyara wannan wutar? Shekarar mu nawa arewacin Najeriya, Sokoto, Kaduna, Katsina, Neja, ko ba mu da zaman lafiya, babu tsaro. Mun yabi shekara 4 zuwa 3 ko more than hakan ma, amma ba mu da tsaro. To shin a wannan lokaci za mu tsaya shi kenan wutan ma ta zama kamar yadda tsaron ya zama wasu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai sanda Allah ya kawo mana wutan ma ta zama mana wannan. Yanzu in ka duba, yanzu ka shiga jihar Kano, Kaduna, within Katsina, Jigawa, ka ce kana so ka sha ruwa mai sanyi a wasu wajen, ka ya za ka yi?
Ba zai yi ba kenan.
Ba zai yi ba. Ta yaya za ka iya sha? Saboda ba su da ruwa, ba su da wuta da za su iya sarrafawa. Litan mai, kana sayan litan mai a jihohin nan ko ₦1,200, 1,300. Me za ka sarrafa a ciki? Nawa za ka soya da fiye wutar litan mai? Nawa za ka sa ya baka, ya ba wannan abin da aka sanyi da yadda ake so?
Gaskiya, nawa za ka sayar?
Nawa za ka saida? Ka gane? Ta yaya abin zai yi? Ba zai yi ba. Sannan sauran abubuwa da ɓangaren tattalin arzikin ƙasa da kake gani, wuta tana ba da gudunmuwa wajen samun tattalin arzikin ƙasa.
Musamman ta ɓangaren kamfanoni da
Wanda suka fi karuwa da shi kenan. Yanzu ba iya ɓangaren kamfanoni ba, hatta masu ƙananan sana'a da suke iya kansu ko gidaje ko wani abubuwa suna amfani da wutar lantarki wajen samun sauƙi da tallafi, domin wasu kamfanin ba dan arzikin wuta ba tuni sun kulle saboda tsadar diesel, tsadar man fetur, tsadar gas. Da me za su ji?
Gaskiya.
To kuma sai aka zo aka ce wannan matsalar ta zo ta ƙara faruwa a Bulbasi. To ta yaya za ka fara? Idan ka kalli abin a mahanga kenan, wacce matsala ce take faruwa, kuma ina ne makasudin matsalar? Yanzu a Bulbasi in ka kalla yanzu, ko asibiti da kake magana yanzu, ka kawo presently abin da ya faru da wani abokin naka a kullum, abokin da naka, idan ka kalli wannan matsalar, me ya ba da wannan matsalar? Matsalar rashin wuta ne. Kuma ka shiga duk wani babban general hospital ka gani, nawa me suke amfani da shi? Majority general hospital suna amfani da wuta ne a wa'annan ɓangarukan nasu na asibitukan da ake shiga, irin ɓangaren da suke irin ICU ɗin nan ko makamancin wannan ɗakin kulawa na musamman, wanda zaka samu duk patient ɗin da ke ciki irin mutum ne rai, Hausa sukan cewa rai a hannun Allah.
ICU, Allah.
To idan mutum ya kasance yana cikin wannan ɗakin, Shi fa oxygen ɗin nan ba a so ya barka da ya da 1 second a ce baya moving. Ka kula, wani oxygen in za a cire wani ya kai minti 30 a je a yi refilling din oxygen ɗin, kafin a je a yi refilling mutum ya galabaita in babu wani. To ina ya kai ga wannan wajen a ce kuma mutumin da ke wannan wajen babu wuta? Sannan da wutan ma fa nawa talaka yake biyan cajin oxygen ɗin nan duk awa? Ka san oxygen ɗin nan duk asibitin da ka shiga, ibin ko gwamnan, sometimes ma gwamnan hospital da kake gani gaba ɗaya, duk inda kaga asibitin da aka aje wannan oxygen ɗin, duk ana cajin ɗin patient ne fa duk matsayin sa'a ɗaya.
Subhanallah.
Akwai abin da zai biya na wannan amount ɗin. Suna amfani da wuta fa. Sannan a wannan lokacin a baya in babu wuta suna sa mai, sannan da haka kuɗin ya ƙaru. To kuma yanzu sai aka ce a wannan asibitikan babu wuta gaba ɗaya. Abdulbasi, idan talaka ya shiga wanda ba shi da kuɗin da zai ciyo cinye ko na gobe, aka kai shi asibiti aka ce sai an sa mai oxygen ɗin nan, oxygen ɗin nan asibitin nan ba su da wuta, sai dai su yi amfani da man fetur ko diesel. Nawa za su yi recharging ɗinka? In kana da shi ma za a iya sa maka. To in baka da shi kuma nawa za a yi cajin naka?
Subhanallah.
In baka da shi sai dai a baka ka mutu ba. Kai da ka san sha'anin lafiya, duk wanda aka ce an sa shi a cikin ɗakin kulawa na musamman, ba a buƙatar babu.
Sosai.
In kana patient, kana jinya a irin wannan asibitukan, domin ni na yi jinyar kakana a makamancin irin wannan asibitin, asibitin Nasara da ke Kano, a ɓangaren ICU nasu. Na ga irin wannan makamancin abu, ƙarfe 2 na dare ko ƙarfe 3 muna kwance, za a zo nurse za su tashe mu, suna buƙatar allura kaza, magani kaza, ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 da dare. Wanda a wannan ɗin gun sayar da maganin cikin asibitin ba masu da wa'annan magungunan.
Subhanallah.
In ka je pharmacy din cikin asibitin ba su da shi. Dan na sha fito daga asibitin Nasarawa ni da wani kanin mahaifiyata, mu fito ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 a kafa muna kuma ga dokar ke abin hawa Na late hour, in ya wuce bayan ƙarfe 10 ba dama a hau a wannan lokacin.
Hana zirga-zirga.
Haka za mu fito, duk inda za mu tunkara sai dai mu tunkara a kafa.
Subhanallah.
Mu je muna kawai, saboda a wannan lokutan mu mun yi su gama namu kawai, ko me ne kawai mun fito jihadi ne za mu yi kawai akan mahaifinmu, so that to ba ma tsoron wani mugu ko wani ya tare mu ko wani abu, ko jami'in tsaro ma in ya tare muna ba shi amsa ma, muka ji mutum na mana tambaya na abu muna fusata kamar za mu yi faɗa da shi ba. Sannan mu mun san abin da ke damu mu. In aka ce ka siyo innan an babu ba wasu da kai dai kawai su gaya maka mai lafiyar gari iya mutuwa.
Subhanallah.
Su ba za su iya maka ba. Naira ɗaya ba za ta talafa maka. To ya za a ce babu wuta a wannan asibitin? Me ake so da talaka? Kuma why not da dan birnin, babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, a nan shugaban kasa yake, a nan sanatoci suke, a nan yan majalisu suke, ko a gwamnoni ma most of them in sun bar jihohin suna nan, ko da duk wani ne babba a ci yana Abuja. Why not da su Abuja matsalar wutar bata same su ba? Wutar su ta daban ce?
Abin tambaya ne.
Eh, duk fa wuta ɗaya ne, injin da ke bamu wuta da ɗaya ne, kuma hanyoyin da wutar suka ratsa suka zo Abuja haka suka ratsa suka zo wannan jihohin. Okay, so why not da su Abuja za a iya ba su tambayan ba za a ba su ba? Shikenan an tattare karfinta, in an bada karfinta da yawa sauran jihohi za ta fara matsala, amma an tara ƙarfin a Abuja ba za ta fara matsala ba. Why not Abuja ba za a dinga sharing ba? Yau an ba Abuja tun da nauyin abin ya yawa, yau in ba an ba Abuja, gobe a ba Kano, jibi a ba Kaduna, ko da a ce yini ɗaɗɗe ne a dinga musu sharing ɗin ta mana. Okay, Abuja ce kaɗai jiha? Abuja ce kaɗai mutane suke ciki?
Capital ce.
Eh?
Capital ce.
Ah, su waye suka haɗu suka ba Abuja capital? Ba talakawa ba ne? Da bazarwa capital ɗin take dagara. Ina ganin tana ga takama da bazar talakawa ne, domin duk wani babba da ya zo shi Abuja yake claiming din ya zo capital, an yi voting ɗin ƙuri'a ne a baya a inda ya baro, ko tun daga polling unit nasa zuwa kan mazaɓarsa, zuwa kan wards, zuwa kan local government, shi ya kawo shi Abuja yake claiming ɗin wanda tun da kan shugaban ƙasa zuwa vice president, senate president, speaker da sauran masu makamai na Najeriya da suke takama da Abuja, zaɓe ya kawo su ba. In ba ɗan siyasa ba ne, albarkacin an zaɓi ɗan siyasa na hannun daman ka ne aka baka political appointment, ka zo ka wannan department ɗin da kake, aka baka director ko wani chief ko wani abin na wani department ɗin, ka manta da cewa to su wa'annan mutanen da suka yi yaƙin sanadiyar suka zo suna cikin wannan halin, gudunmuwa mai ka basu? Ina masu kuɗin mu na ƙasar mu? Ina masu mulkin mu? Shin ina da aka ba alhakin tsaron ma ƙasar suna ina? Su kuma ake complain Cewa wai matsalar tsaro ne hana ba za a iya gyara wutar ba. Wanda aiki suke yi.
Kuma har yanzu ba wanda ya ce komi.
Kuma su most of them sun fito daga yankunan arewa maso yamma. Ko idan ka duba, babban ministan tsaro ya fito daga jihar Jigawa, ko ta ɗaya daga cikin jihohin tsakiyar arewa maso yamma. Ko in ka duba, ƙaramin ministan tsaro ya fito daga jihar Zamfara. A ina wannan matsalar tsaron tafi ƙarfi? Jihar Zamfara. Mene amfanin ka da masani tsaro? Kawai an baka ministan tsaro ne ka dawo Abuja ka zauna? Impossible, wannan ba zai yiwu ba. In an baka matsalar tsaro, ministan tsaro, ya kamata ka san an zaɓo ka ne. Mai girma shugaban ƙasa a nan ya zaɓo ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro daga jihar Zamfara, saboda yana ganin jihar Zamfara tana daga cikin matsalar da take fuskantar ƙarancin tsaro.
Ya san matsalolin da ƙasar ke fuskanta.
Ya za ya kawo ɗan jihar da zai ba da gudunmuwa wajen magance matsalar tsaron jihar? Kana fahimta na, Abdulbasi? To idan ya zama an kawo ka jihar ka, hatta local government ɗinka da ka baro babu tsaro, me ne amfanin ministan naka? Da me za ka yi alfahari ka fita duniya ana takama da convoy da komai, kana yawo da security, kana claiming ɗin the defense minister? For what? A ina za ka samu wannan damar? Me yana amfanin daraja da za ka samu a ƙasa, a outside country ko a other state na a kudancin ƙasarmu, wani a ƙasar ka, a jihar ka, a local government ɗinka, a watsin ka babu tsaro, kana ministan tsaro? Har ana maganar matsalar wutar nan, rashin tsaro ya ba da shine abin da ya saka ba za ta gyaru ba. Ta yaya za mu fara?
Wannan ba maganar da ya kamata ya fito ya faɗa ba ne.
Ba magana shi bane. A isa fight, kamar ma fahimta na, ya san da ke kansa ne shi darakta din hukumar wutar lantarki ɗin nan ta ƙasa. Ya san da ne shi yana da ɗan sanda ne, yana da soja ne, ko yana da ɗan banga da ya ɗauka personal da nashi ne? Abdulbasi, gwamnati ke da shi, ko ba haka bane? Kai ka sani, ni na sani, yankunan da ke faye, yankunan nan gwagwan da ko kuɗi aka sa maka aka ce ka shiga a jihar Zamfara, wallahi ba ka shiga ba. Akwai gun da ko kuɗi aka sa maka aka ce ka shiga a jihar Kaduna, Abdulbasi, ba ka shiga ba. Eh, haka a jihar ne har da sarakuna ake kamawa da waye da waye masu mulki.
Sosai.
To ta yaya dan shugaban hukumar wuta ya ce babu tsaron da zai ce wani da shi defense minister ba zai fito ya ce ni zan baka kariyar tsaro a cikin yankin da za ka yi haka abin da za ka yi ba?
A je a yi aikin.
Me ne amfanin su? Me ne amfanin chief of army staff da ba zai fito ya yi magana ya ce zan baka kariyar tsaro akan wannan yankin ba, inda da gaske
Da duk wannan matsalar da ake samu, mai magana akan farashin da su hukumar wutar suke karɓa a hannun mutane duk wata, wanda suke kira da wato NEPA bill kenan. Shi an samu raguwa ko kuma duk da matsalar da aka samu ma ba wani sauyi game da kuɗin?
Sauyin me aka samu? Ina kwanan kwanan nan kotu ko ta ci tarar hukumar NEPA da ke kula da Abuja ko wasu manyan kuɗi, saboda tana Yawwa, tana cajin ɗin talakawa ko more than abin da suke sha na wuta, fiye da abin da suke sha.
AEDC.
Aka ci tarar su, aka a shauran jihohi, ka fahimta ne? Amma ina wuta da take so da wuta, me suka canza a bill ɗin? Ka je ka ɗauko min bill ɗin ka last 4 months da na last month, ka duba what's the difference, me difference ɗin da ke tsakanin sanda aka ci su tara da sanda ba ci su tara ba. Shin ina hukumar ma ta kai su ƙara ko?
Ba a bibiya kenan.
Abdulbasi, wani a Najeriya fa ake, nawa ake caza ka? Kuma tsada mata tattara kuɗi ne. Hukumomin kamfanin nan an ba su dama su ci karensu ba baka, ba tare da wata doka ko wani tsayayyen matsaya ko wani abu ba akan wannan abu. Ya fahimta na kenan. Haka ma fahimtar dukkanin wani masani ya sani akwai corruption mai girma a ɓangaren wutar lantarki. In ka duba kuma kamfanin wutar da aka saida da ake magana an siya, gwamnati ta da shi ya ta su waye suka siya? Manyan ƙasar mu ne. Majority politics ɗin ƙasar su kawai abin da ake yi tsakanin ɗan juma ne na ɗan jimmai.
Kashe mu raba ake.
A'a, ni ne ina president ko ina senate president ko gwamna, sai a ce za mu karkata, za a saida wutar lantarki, ko ba ko ne an fito an ce a yi off group, an ce za a saida ta ko, sai in zo mu zo mu din sai mu tura wasu kamfanin namu, mu tura musu kuɗi, ku je ku siya mana wannan wutar ba da sunan mu ba. Har yanzu na hannun su waye?
Tana hannunsu.
Suwa aka saida wa ƙasar?
Gaskiya.
Sun saida wa kansu da kansu ƙasa. Dole za su sa caji yadda suke so, ba mai kallon su ya takura musu. So duk wanda zai kalle su ma yana ganin cewa ai wutan ma ai tamu ce, in mun takura musu a wani dalili? Ka fahimta ni?
Babu a duba wai talaka ko wani waye waye waye, duk fa Najeriya matsalar mu ce, Abdulbasi. Duk wanda ya san gaskiya ya san gaskiya, wanda ya ɓoye ya san ya ɓoye ne don wani interest nashi ko wani buƙata nashi na rayuwa. Amma ni ban ga wani dalili da zai saka a dinga cazar al'umma haraji a kowane ɓangare fiye da tunaninsu, fiye da hankalinsu.
Kuma duk da lokacin da aka rantsar da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya yi magana akan multiple taxation, wato yawan haraje-haraje, ce za a janye su. Hakan ya zama labarin kanzon kurege kenan.
A Abdulbasi, to ɗan jarida ne ka, dole za mu so jibi daga bakin ka. Amma ni in a ce wani ne mun wannan tambayar fa sani ba ɗan jarida ba, zan iya zagin shi ba. Wanda ni mutum ne da muke gwagwarmaya akan harkar kasuwanci, da kuma muke gwagwarmaya da comrade masana a ɓangararika, kowane ɓangararika da dama. Sannan muke mu'amala da manya-manyan ma'aikatan gwamnati a wasu matakai nasu na tsaro ko wani abubuwa da muke mu'amala da su. Duk wanda ya san wani ya sani babu wani abu a Najeriya da ba a ƙara mai haraji ba, babu wani abu da tallafi yake fitowa daga gwamnati na ɓangaren haraji da gwamnati ta cire abinta ba, babu shi. Ɓangaren shigo da abinci ne, ko ɓangaren da shigo da menene, ko ɓangaren wasu ministry ko wasu abubuwa ko wani abu da tallafin gwamnati yake ciki. Ka gaya min abin da tallafi yake cikin ₦1 yanzu da gwamnati, babu shi. Ai me ake da wannan kuɗin? Me ake buƙatar a yi da su? Talaka me ake so ya ji da shi? Don me zai karu? Ko an rantsar da shi a wannan ya fara ce tallafin man fetur, an cire tallafin haraji, an cire tallafin wutar NEPA, an cire tallafin harkar lafiya, an cire tallafin menene, duk wani abu da ka sani an riga an cire tallafin su. Akan menene, Abdulbasi? Kan me ya kawo wannan? Dole ne jama'a sai an duba an gano daga ina ake, me ake yi, me aka zo da shi, ina za a je. Ka fahimta ne? Dole ne mahukunta su duba ina muka baro, gaba muka yi ko baya muka yi. Duk ɗan Najeriya ya sani wallahi baya muka fada. Duk ɗan Najeriya ya san baya muka fada. Shin kullum tafiya za mu dinga yi muna yin ci gaban mai haƙar rijiya? Kullum yana ƙara tonawa, yana yin ƙasa, yana ƙara nitsewa, yana cewa yana ƙara ci gaba. A ina? A wace ƙasar? A ƙasar da muke so mu taso, ‘'ya'yanmu su yi alfahari da mu, jikokinmu da iyayenmu da suke nan a raye su yi alfahari da mu. A irin wannan lokacin, a wannan lokacin da ake cewa matasa suna da damar da za su ba da gudunmuwa a wurin tattalin arzikin Najeriya da son ci gaban Najeriya da samar da zaman lafiya a Najeriya, Abdulbasi, a irin wannan lokacin da muke ba da gudunmuwa ba a ɗauka, a irin wannan lokacin da muke kira akan gwamnati kullum a duba talaka, a duba halin da yake ciki. Kai ka san matsalar da tattalin cire tallafin harajin ne ya haifar, Malam Abdulbasi? Ka san matsalar cire tallafin man fetur ɗin ya haifar a Najeriya? Ka san adadin gidajen da suke kwana da yunwa ba su cin abinci, Abdulbasi? Akwai ka san me haifar da wannan cire tallafin ma haifar? Duk wani abu da ka sani an cire tallafin sa, Abdulbasi. Ana magana ne fa na Najeriya, most of them mutanen Najeriya, ana magana a kaso 100 ko kaso 70 yunwa na niyyar kashe su a Najeriya.
To Anas, bari mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo sai ka dora daga inda ka tsaya, duk da cewa ka ɗau zafi sosai. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa da Anas Adamu, wanda mun ga yadda ya ɗau zafi sosai, wanda haka na nuna cewa akwai bacin rai a tattare da shi na abin da gwamnati take yi da ma musamman wasu kamfanoni wanda suke na gallazawa 'yan ƙasa. Za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo kuma lokacin da za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. Barkan da masu kallon mu cikin shirin na kasuwanci mai da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa da Anas Adamu, wanda muke tattauna akan matsalar da rashin wutar lantarki ta haifar mana musamman a wasu ɓangarorin na arewacin Najeriya, wanda hakan ya sa ya jefa wasu 'yan ƙasar cikin halin kakanikayi, da ma musamman wasu al'ummar da suka, ko kuma ce wasu mutanen da suka ta'allaka da wutar lantarki, musamman wasu kamfanonin da suke yin wato kasuwancin su na yau da kullum. Ma Anas, barka da cikin shirin.
Yawwa jama'a, barkanmu da haka.
Da ka san kafin mu je hutu kana magana ne akan wato 'yan Najeriya cikin kaso 100 yanzu ka ce wajen kashi 70 suna kwana da yunwa. Zan so ka dora daga nan.
Eh, ai ba ni na ce ba, masana ne suka faɗa a wannan ɓangaren. So da a kaso 100 'yan Najeriya, in ka duba duniyan ma gaba ɗaya, Majority talakawa su ne majority.
Sosai.
Haka 'yan Najeriya a kaso 100 ko kaso 20 ne masu kuɗi, kaso 80 talakawa ne. To a kaso 80 ɗin talakawa nan, kaso 10 ne suke cikin wadata, kaso 70 suna cikin wahala da matsakaicin rayuwa. Abdulbasi ya sha mana misali, na sha gaya maka, yanzu in ce maka da wayo na garin Abuja yana cikin shekara ta 15 kenan, amma ban taba ganin shekarar da ma'aikacin gwamnati da ke aiki daga Nyanya zuwa AYA yake tara tirela ya hawo ba, ko tanka ko wani abu ya hawo samanta ita ba, sai a wannan lokacin, saboda matuƙar zai biya mota ya hau ya zo ya koma, albashin shi ba zai ishi transport ɗin sau na ya ɗauki nauyin wani abu nasa.
Subhanallah.
Ka gaya min ta yadda ba za a ɗauki corruption ba zai yawa ba a ƙasar mu. Ka gaya min ta yadda in ka samu hanyar cin hanci ba za ka ci ba. Ka gaya min ta yadda in ka samu hanyar rashawa ba za ka yi ba. A wannan fahimtar ta ba.
Duk wannan yana da nasaba da ƙarin farashin man fetur da muka
Ya wuce yana da nasaba, ya kai yana da nasaba. Albasi, lita fa, each one lita ko a Abuja ana sana ta 1100 naira, 12. Abu ba su ta yaya za a ce ba ma wannan ba ne? Ina yake? Me ake da shi? Menene matsalar mu? A ina talaka yake karuwa da gwamnatin Najeriya? Yanzu Abdulbasi, a ce ana so a kira wata talakawa a tambaye su, wai ko a ina kuke karuwa da gwamnatin ƙasar ku? Wallahi ba su iya gaya maka ba. Wallahi
ba wata mamora kenan.
Daman can abin da ya rage mana kacal ƙwaya ɗaya shine man fetur da ya rage da muke karuwa da shi, shi ma yanzu ya zama babu. Lita fa ɗaya da ₦1,000 za ka je gidan mai ka sha wani lita 10 ko yanzu shi ne za ka sha lita ɗaya ba za ka sha ba da ₦1,000. Albashi nawa ne albashinka? Nawa ne za ka fito yanzu? Yanzu presently kana aiki a Area 1, daga Masaka zuwa Area 1 kullum ₦1,200 ne kuɗin zuwa, kuɗin koma 1,200, ₦2,400. Albasi, wanda ya fito Masaka zuwa Area 1, Abdulbasi, in kai lissafa 2,400 iya kuɗin mota, banda daga inda za a ajiye ka zuwa hawan mashin, iya kuɗin mota a wata nawa ne baka? 2,400 so 30 in ka lissafa a wata nawa zai baka?
Gaskiya ba maganan kuɗin abinci ma.
Ba a maganar transport ɗin daga inda za a ajiye kama mashin zuwa gida, ba a maganar ko ruwa da za ka sha kai kanka. Ka fahimce ni? Iya kuɗin mota a yini kana kashe 2,400 iya kuɗin mota. In ka lissafa a wata zai baka nawa? Naira dubu kusan 75. Iya kuɗin mota ba. Nawa ne albashinka?
Gaskiya.
Eh, ka ga abin ma'aikata nawa za ka samu masu dakon suit ko da dakon wasu riga ko wasu abubuwa daga cikin Masaka zuwa Wuse ko Area 1, waɗanda ba sa ɗaukan 70,000 ɗin nan?
Gaskiya.
Kakka manta fa mun baro gun da ake mana ƙaryar Najeriya za a biya ƙarancin Albashi minimum ko za a biya more than sama da ₦72,000.
albashi.
Wa aka biya?
Na ga wasu jihohi irin su Lagos sun ce za su biya, har da irin jihar Kano ma.
Sun ce, ka gaya mun mutum ɗaya da aka biya. Nan aka baro corpers ko ake magana cewa corpers za a ba su suma.
Corpers a ba fara biyan su ko?
Wa ya fara biyan su? Darakta ɗin hukumar LAS abin da ya ce ko a shirye yake ya biya in gwamnati ta tura mai wannan kuɗin. Ba a tura mai ba. Samson Brigadier Janar waye ne darakta ɗin hukumar corpers da ke na ƙasa?
Wannan watan da ya wuce ne.
Wa aka biya? Abdulbasir, satin nan da ya wuce a Nyanya inda nake, abin da muke kasuwa muna cikin masallaci, wani corpers ya zo zai wuce, ya hango mu, ya ga duk musulmai ne yan uwansa, ya shigo cikin miƙo mana hannu ma gaisa. Yanzu da Allah ku ya haƙuri, kai girman kan nawa yawa. Muka ce lafiya bawan Allah? Ya ce wallahi daga Masaka nake, ina so zan je Kubwa NYSC camp. A yanzu ya same mu.
Allahu akbar.
Ya ce wallahi na samu an ɗauko ni a mota, an rago min hanya zuwa Maraba a kyauta. Daga Maraba ba inda ko naira ko karyawa ba. Ni dan Kano ne, na zo service ne Abuja.
La hawla wala quwwata.
Ya ce wallahi ko karyawa ma a ƙafa da dinga takowa na samu na kawo, na tafiya ba za ta yiwu ba, na girman kan ba zai yiwu ba, tuna ban san in tsaya a roƙi al'umma, amma ba yanzu zan iya. Don Allah inda hali al'umma ku taimaka ku sani a mota. Ya ce mana wallahi ko karyawa bai ba. Nan take a cikin mu aka samu wani bawan Allah ya ce a bashi abinci, aka sayo mai ruwa ya shi.
Nan a cikin al'umma da muke gun aka yi karo karo, aka samu abin da ya kai 2,000, aka ce ga wannan hawan mota. Wallahi da ya tsugunna har ƙasa yana godiya, ko passport da uniform ɗinsa a jikinsa, yana wa masu tallan yalo, goro da fiye wata ki godiya, ya tsugunna har ƙasa. Ai ana ba shi naira 70,000 allowance a wata ne zo da wani abin?
Gaskiya ba zai yi ba.
Eh.
Ina.
Yau ina faɗi da babban murya, politics ɗin Najeriya da shugabanninmu na mulki, in kun san ba za ku yi abu ba, don Allah ku daina yaudara mu ku ce za ku mana kaza. Ba ma so mu dinga cewa kuna ƙayyata, kuna ƙayya a wasu abubuwan ko saboda ba tarbiyyar malam Bahaushe bace, ba kima shi bace. Amma fa mafi ala in za ka yi magana ka faɗi gaskiya. Dole in za ku yi gaskiya, ba ina mu fito muna cewa ba ku yi ba, ku yi ba. Amma ba ku yi, ku tsaya a ba ku yi ba. Banta za ku zo ku ce kun yi 70,000 ko wasu abubuwa, babu shi. Babu ƙarancin albashi na ma'aikata, minimum ɗin da aka faɗa shi ma babu. Ma'aikata suna cikin halin ha'ula'i, ƙananan 'yan kasuwa suna cikin wani halin ha'ula'i. Kaya farashi ya ƙare daga shekaran jiya zuwa jiya. Akwai abin da na koma ya ƙara naira 3,000, akwai abin da koma ya ƙara 4,000. Abdulbasi, duk satin duniya, duk ɗan kasuwar duniya da yake zuwa Lagos ya siyayya, ko kuma wanda suke zuwa saya a hannun ma zuwa Lagos, kuma zuwa Kano su saro, ko ma zuwa China ko wani wajen, duk satin duniya in ka je siyan kaya gun sai ka samu ƙari fiye da tunaninka. Babu satin da aka zuwa aka dawo aka ci mana kaya ya sauko tun da mai ya ƙara wannan tsadar.
Subhanallah.
Abdulbasi, matsalar da ke faruwa kenan, mabarata sun yi yawa gari, kowa mai ƙarfi da lafiya, kowa zama almajiri.
Na ji ministan Abuja a ranar Litinin nan da ta wato gabata yana cewa za a fara kame na mabarata a babban birnin tarayya Abuja, wanda wasu sun yi maraba da hakan, wasu kuma suna ganin cewa ai wannan halin da aka shiga ne ya jefa wasu suka fara bara ba wai dan suna so ba. Ko baka ji wannan labarin ba?
Na ji wannan labarin, Abdulbasi. Abin da na sani a shi shine kawai ana kyamar mabarata ne da wannan. Mabarata akwai mutane da suke sakakkaru ne wanda san zuciya da burin rayuwarsu yasa suka ɗauka kansu bara, sun maida ta sana'a. Akwai mutanen da suke bara wallahi sun mata layi lalura ce. In suna da abin da za su yi, wallahi ba za su yi bara. Abdulbasi, irin wannan kenan. Wani rikicin bandit ya kashe mai iyali, wata rikicin bandit ya kashe mata miji da masu taimaka mata, babu, ga 'ya'ya ga komai, ba mai taimaka mata, ya ce dai ya ta yi bara. Wani matsalolin rayuwa ya sa babu, dole ya koma almajiri. Wani ga da nakasa a jikinsa, bayan je ya nema, dole su dai zama almajiri. Ko babu wani abu gwamnati ta yawa da kasassu za ta dinga musu, ta dinga tallafa musu? Babu, babu wani da sanar, babu wani. Sannan kuma akwai wani magana zan yi, duk da cewa zan ɗauko ta ne yanzu, ba zai yi mu gama ta anan ba, amma a next program ɗinmu insha Allah za mu gama ta. Babu mutanen da suke ƙin nasu, suke zaluntar mutanen su kamar Hausawa 'yan uwanmu.
Me yasa ka ce haka?
Ina da hujjoji na ƙwaya uku. Abdulbasi, na zauna da yaren Ibira, Igala, da sauransu, Yoruba, Ibo, mun yi cuɗayya da su, na ga yaya suke yi. Idan a family, idan aka samu mutum ɗaya, in a family ɗin nan ya kai mutum huɗu ko biyar, Abdulbasi, idan aka samu mutum ɗaya an ce Allah ya yi mai rasuwa, ya mutu ya bar yara uku ko huɗu ko biyar a bayansa, in wannan nashi mutum huɗu zuwa biyar, idan ya mutu aka gama komai, su za su zo. Ma'aikin gwamnati kake yi, ma'aikatan gwamnati an san nawa kake ɗauka, za a sa ma tax daidai da abin da kake iya samu, za ka iya da za ka dinga ba wa ɗan 'ya'yan ɗan uwan naka duk wata a cikin albashinka. Ɗan kasuwa ne, an san kiyasawa abin da yake samu, za a sa ma haraji da abin da aka iya ka dinga tallafawa.
Ko ga sun raba 'ya'yan a tsakaninsu.
Ko ba su raba ma, a wannan ɓangaren za a ga yaro uban shi ya mutu yana ɗan ƙarami, an ɗauki nauyin karatun shi daga firamare har zuwa masters, ya gama, ya nemi aiki, kuma 'yan uwan ubansa ne, family. Abu ba su Hausa haka muke. A gidan ku za a iya samu wanda yayanka ya mutu ko kanin mahaifiyarka. Shin bayan ya mutu da kuka ɗan yi abin da kuka san da ya mutu, aka je aka yi addu'a uku, aka yi bakwai, aka yi 40, ta fita daga takaba, me kuka ɗauka? Ya kuka ɗauki nauyin cin ta da shanta da iyalinta, matan yan uwan na kuɗin ta mutu, matan yan ko kanin kuɗin nan? Ya gidanka yake? Kullum ka fita gidanka an ci ka sani, in baka ci ba ka sani. Ya gidan yayanka yake? Ya gidan kaninka yake wanda ya mutu ɗin nan? Ya iyalin suke? Ya lafiyar su? Ya cin su? Ya shan su? Ya ka sani? Babu komai a gaban ka, matsalar ta gidanka ce. In da yau gidanka za a kwana baka ci ba, yau za ka fara buhun kunya. Amma wayannan yayan naka da ya mutu, sanda yana raye nauyi da haƙƙi yana kansa, da ya mutu haƙƙin ya koma kan ƴan uwansa da za su iya yi, za su iya tallafawa. Wanda kalan abu suka yi? Me suka tallafa? Abdulbasi, sai in an kaga yaro Ya taho ya zama dan iska ko ya bi hanya yana bara, ka dinga zagin shi cewa ya zama almajiri, ya zama waye, ya zama magaji, bayan ka kasa ku taimakawa da gudunmuwa nan tallafa wa dan yayanka da ya mutu wurin ɗaukar nauyin karatunsu, ɗaukar nauyin abin da za su ci, ka kasa. Iya ƴaƴanka shi ne a haka kake tunanin cewa in ka mutu kuma kai ma a taimakawa naka. Wallahi yanda dan yayanka ya zama dan iska da ya mutu, da ka kasa taimaka mai zama dan iska, ya zama tunanne babu da yunwa, talauci, wallahi kai ma in ka mutu haka ɗanka zai zama. Dan sai ka shuka abin arziki zaka sa in ka tafi ka tsinka shuki abin arziki. Ba wai na ba ka je gona ka yi noma ba, baka shuka ba, kai gona ba, ka je gona ka ce za ka yi girbi, ba za wani kai kenan. To dole rashin adalci ya zo. Mu da Hausawa majority mu musulmai ne. Mu da addinin Musulunci ya mana gata, ya karantar da mu komai akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda za mu yi rayuwa. In a ce mun ɗauke ta, duk wani kabila wallahi sai mun fi samun sauƙi a rayuwa, sai mun fi jin daɗin rayuwa, domin mu addinin Musulunci ya gama mana gata, ya gama karantar da mu komai. Baya buƙatar ma ka je wani class ko wani waje a karantar da kai ya zaka tallafa ɗan uwanka, domin duk musulmi ya taso in an gaya ma halayyar manzon Allah da sabon manzon Allah, ka san ya take, ka san me ya faru. Amma wani hali muke ciki? Ta yaya ba za mu samu mabarata ba a cikin mu? Ta yaya ba za mu samu nakasassu da almajirai? Kuma in sun wuce muke zagin su, bayan a gidanku ka kasa, a gidanmu na kasa, kai ma a gidanku ka kasa, sannan ka kasa tallafa wa naka da suka mutu, sannan bayan za ka tallafa wa wannan waje, sannan kuma a ce za a zo wannan magana. Wannan yaudara ce da wannan Hausawa. Mu musulmai in za mu gyara, mu jawo namu, mu ƙaunaci namu, mu tallafa musu a ɓangaren karatunsu da lafiyarsu da ci da shansu, su zama wasu abu a rayuwa. Rayuwa baka san wane taimaki naka ba a gaba. Idan ba za mu iya ba, za mu bar su su kare a almajirai. Kullum muna zukurin babu ne ta sa babu na, kuma wallahi ƙarya ne, ba babu bace, domin gidanka ba a rasa.
Irin wannan abubuwan ma sun taka rawar gani akan matsalar tsaro da ake samu kenan.
Kwarai da gaske. Yaron da ya taso da gida bai samu wani tirin ba, ya taso saboda yanayin tsadar rayuwa da ƙarancin rayuwa ya sa ba mai tallafa mai, ya zama barawo ta yana ɗan ƙarami. Daga ƙaramin barawo ake samun babban barawo, daga ƙaramin ɗan iska ake samun babban ɗan iska, daga ƙaramin mutumin arziki ake samun babban mutumin arziki. Kuma a wani kalar tsari monitoring aka yi aka ɗora shi a kai, akan wannan zai tashi. Mu muke ba da gudunmuwa wajen 'ya'yanmu su zama almajirai, wajen 'ya'yanmu zama bayan da za ka kasa tallafa wa ɗan yayanka bayan ya mutu, ka tallafa wa ɗan ƙaninka bayan ya mutu, alhalin sanda yake raye wataƙila kai ka fi 'ya'yansa ƙaruwa da shi ma.
Sosai.
Ko kuma Allah ya karɓi rayuwarsa, ya mutu ya bai ya huɗu biyar, kawai ka bar su kawai, kai ka bar su kawai can. In kai adalci ne ma sai shekara ka ɗinka yaro yan riga, za ka yi wannan a 'ya'yan ƙwaya biyar, ka ɗan haɗa ɗaya, ka ɗan ɗinka ɗaya ko biyu riga a kai musu sallah kawai, shikenan. Kai iya abin da za ka iya mai kenan rayuwa. Waye dai ba ana riga sallah ce matsalar shi kawai, kai ranar sallah ya fito ba riga, al'umma su zage ka.
Su Zage ka. Tabbas.
Shi ne ba matsalar mu. Wannan program tabbas na san wannan matsala ce take mai faɗin girma, kuma akan abin da ya ba da gudunmawa ya mai da da wannan.
Sosai. Za mu samu lokaci mu duba.
Amma Allah ya kuka samu lokacin sa kuka yace mu, a shirye muke domin zo mu ƙara gaya al'umma, kuma mu bi hanyoyin da za mu iya gyara mu komai. Mu sani komai na duniya yana da farko, yana da ƙarshe. Duk abin da Allah ya jarabce ka, in ka imani jarabta ce daga Allah, ka bi ta a hanyoyin da sunna ta kwamanta da komai, to in Allah ya so ya da komai ne zai zo ƙarshe da yardar Allah subhanahu wataala.
To Anas, da ƙarshe wace shawara za ka baiwa ita kanta gwamnati, musamman akan wannan matsala ta lantarki da kuma matsalar ƙarin farashin man fetur, wanda yanzu dai 'yan ƙasa ba su da matsala da ta wuce wannan, wanda yau da za a mai da farashin man fetur yadda yake, na tabbata abubuwan da ke faruwa a Najeriya cikin kaso 100 sai an samu ragowar shi wajen zuwa kaso 80. Kuma matsalar wutar lantarki, musamman wasu da yanzu in ka duba an fara zafi, wasu haka suke kwana marasa lafiya, ga jarirai, ga wasu abubuwan da dai haka ake ta ƙoƙari. Wace irin shawara za ka iya baiwa gwamnati akan ta duba wannan lamari kuma ta duba halin da 'yan ƙasa ke ciki?
Abdulbasi, na sa shawara gwamnati wannan shawara, kuma a yanzu ma zan ƙara. Bayani a ce ministan tsaro ya ce ko director ɗin hukumar wutar lantarki ya ce babu tsaro a hanyar da za su yi gyara, wannan kuskure ne. Sannan kuma gwamnati da ya faɗi babu tsaro ta da cewa ta da babu tsaro a ƙasarta, wannan kuskure ne. Ba zama da cewa ba su da aiki suke yi. Gwamnati ku sa ido, ku daure. Wannan rashin wutar wallahi zama sanadiyar halaka mutane dama, na zama sanadiyar rashin rayuwar mutane. Lokaci ne zafi muka shiga, rayuwar ku ta a rayuwar al'umma. Muna buƙatar abu mai sanyi. Kana buƙatar da dare gidanka in zafi yawa ka kunna wuta ko ya ka samu sauƙi. Akwai masu asma, akwai masu ciwon zafi da Je ƙaramin zafi hawan jinin su zai tashi. Al'umma, ku taimaka mana. Gwamnati, ku taimaka. Ba wani mai yi sai ku. Ku Allah ya ɗora nauyin wannan jagorancin al'umma, ku Allah ya ɗora nauyin wannan ɓangaren abu. Ku taimaka ku shiga kamar yadda ku dage aka samu wuta a Abuja da kuke. Ku dage a samu a sauran jihohin al'umma fa. Su ma ba mutane ne, su suka zaɓe ku. Wallahi in babu su ba ku zo Abuja ba. Ku daure. A ɓangare na biyu, ina magana akan ɓangaren man fetur. Ina kira ga mai babban shugaban ƙasar Najeriya da sauran 'yan majalisun ƙasar nan da kuma sanatocin da dukkanin wani mai faɗa aji. Dama ce a gare ku, ku sani nauyi da Allah subhanahu wataala ya ɗora muku, amanar al'umma da ya baku. Kuma ga ne gobe kiyama Allah subhanahu wataala zai tambaye ku akan kiwon da Allah ya baku. Lalle ku sani al'umma ku suna cikin wani hali da yadda da sanin ka a ƙara gudunmuwa, a ƙara kuɗin mai da gudunmuwa ka sani kana da yadda aka yi magana ka bari al'umma suke cikin wani halin insan ɗinka. Wallahi Allah ba zai barka ba. Wallahi ya kamata ku ji tsoron Allah, ku gaya wa shugaba gaskiya, ku gaya wa shugaba gaskiya cewa wannan matsalar man fetur ta jefa mu a cikin wahala. A daure a taimaka don ya Rasulullah a dawo mai tallafin man fetur ɗin ko al'umma mu samu sauƙin rayuwa, su samu sauƙin abubuwa. Ku daure ku isar da saƙon nan mai girma shugaban ƙasa. In saƙo ya iso wajen ka, ka daure ka duba, ka sa a bibiyan maka halin da al'umma ka suke ciki, domin wannan halin ya shiga cikin wani kunci. Muna ma kyakkyawan zato shugaban ƙasar Najeriya, muna muku kyakkyawan zato majalisar Najeriya. Kar ku bari a ce kullum sai dai mu zage ku ne burin ku. Ba mu ma burin mu a ce a dinga zagin ku ba. Ku daure ku yi abin alkhairi da za mu yabe ku. Duk duniya kowa na so ya yabi nasa in yi abin arziki. Ina kira gwamnati, dukkanin mai iko, mai faɗa a jiki, ko waye, ko malamai, ko shugabanni, ko yan ko mai mukami ya sarauta, ko waye yake da gudunmuwa a wannan ɓangaren. Dama ta zo da ba a buƙatar sai wani da wani. Mu daure mu fito mu ba da gudunmuwa inda za mu iya ba da gudunmuwa, har Allah ya sa Allah ya ba mu nasara da wannan tallafin man fetur ɗin nan, saboda ba sai mun kai halin da ba ma iya controlling din kanmu ba. Ana gab da zuwa halin talaka in aka tafi haka, talaka zai zo ma baya iya control. Wallahi sai talaka ya koma baya iya control. Wannan mulki da kuɗi da kuɗi takama da shi da wannan jami'an tsaro, wallahi ba za su iya kare komai ba, su iya tsina muku komai ba. Kana da yake mun kenan kafin a zo da irin wani halin. Allah ya kiyaye mu. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasar ta.
Amin. To ma Anas, muna matuƙar godiya sosai da wannan, wato wannan shiri na yau shiri ne na musamman tabbas, saboda wato duk inda ke talaka wato abun nan ka so same shi, kuma yanayin da kake magana ma kowa yake kallo ya san cewa tabbas akwai ɓacin rai a ciki, kuma kayan magana ne da muryar talaka. Muna godiya sosai. Kuma wannan maudu'in da muka ɗan taɓo daga ƙarshe, za mu samu lokaci mu ƙara magana akan, saboda maudu'i ne mai matuƙar faɗi sosai. Za mu duba tun daga ina ma yake samun matsalar ta wato halin ko in kula da musamman ma mu al'ummarmu na arewacin Najeriya suke har ga kai ga wannan matsala da ake fuskanta ta samun ɓata gari da kuma matsalar tsaro. Allah ya taimake mu kuma ya sa waɗanda aka yi shirin don su su ɗauki haka a matsayin wato shawara, wato saboda mu gudu tare mu tsira tare. Masu kallon mu, saboda ganin cewa lokaci ya kawo jiki, duka duka iya abin da za mu iya kamo kenan a cikin shirin na kasuwanci mu a yau. A madadin ni da na shirye shirin na gabatar, Abdulbasit Haruna, da kuma bakon namu na yau wato Anas Adamu, sai wanda suka tallafa shirin ya kawo gare ku da sauran ma'aikatan tashar Kaftan TV Hausa, nake cewa mu da ku a wani shirin na gaba inda za ku gamu da sabon maudu'i da kuma wani sabon bakon namu domin ci gaba da faɗakar da ku. Da ƙarshe nake cewa huta lafiya, bi salam.